Tare da fatan muna ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran ƙasa na wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 6 ga watan Zulƙida shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood na Mai Martaba, wanda Prince Aboki ba da umarni, ya kasance cikin fitattun fina-finai da aka yi su da harshen gida Najeriya, wato da harshen Hausa, wanda zai iya lashe kambun gasar AMVCA ta bana. Ana iya nuna goyon baya akan shirin fim ɗin na Mai Martaba ta hanyar kaɗa ƙuri'a sau 100 a lokaci guda, kuma babu wani kuɗi da ake biya domin yin hakan. Kawai dai a ziyarci www.africamagic.tv wato /AMVCA domin kaɗa ƙuri'a. Mu haɗa hannu tare domin kawo wannan kambu na nasara zuwa gida. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Matasa daga ƙungiyoyi daban-daban a jihar Kano, har da 'yan bijilanti da mafarauta, sun gudanar da wani taron tattaunawa da muhawara da nufin magance rikice-rikicen da ke faruwa na yawaitar wato faɗace-faɗacen daba da matsalolin tsaro a sassan jihar ta Kano. Taron dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Abdulkarim Abdulsalam, wanda aka fi sani da AA Zaura, tsohon ɗan takarar majalisar dattawa ƙarƙashin jam'iyyar APC. A cewarsa dai wannan wato aiki ba na siyasa ba ne, yana mai bayyana cewar wato abin da ke faruwa a Kano ya wuce siyasa. Matsalar faɗan daba dai a Kano na ci gaba da zama barazana ga zaman lafiya da ci gaban al'umma. A ƙoƙarinta na tabbatar da kare muhalli da lafiyar al'umma, gwamnatin Kano ta rufe wasu wurare da ke kan titin filin jirgin sama zuwa France Road a unguwar Sabon Gari da kuma wani wuri a unguwar Gyaɗe-Gyaɗe da ke jihar Kano saboda cutar da muhalli. Daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, Ismail Garba Gwammaja, shi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ismail Garba Gwammaja a cikin sanarwar ya bayyana cewa ma'aikatar muhalli ta jihar ta Kano da sauyin yanayi ta rufe wurin ne bayan gano cewar ana ajiye waɗansu magungunan ƙwari da kuma na hayaƙi mai fitar da wari da ke jawo illa ga al'ummar da ke kusa da wurin da kuma mutanen da ke wucewa. A nasa ɓangaren, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim ya bayyana cewa da rufe wuraren wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da bin ƙa'idojin muhalli da kare lafiya da jin daɗin al'umma. Haka zalika, ma'aikatar ta buƙaci mazauna Kano da su kai rahoto na dukkanin wata matsala ta muhalli ko kuma cin zarafi ga hukuma domin ɗaukar matakan gaggawa. Haka kuma ya ƙara da cewar ma'aikatar muhallin ta sha alwashin tashi tsaye domin kare muhalli daga dukkan wani wata barazana ta kiwon lafiya. Hukumar kare haƙƙin masu saye ta ƙasa ta bayyana cewa barazanar kamfanin Meta akan ficewa daga Najeriya ba za ta hana ci gaba da shari'ar da ake yi ba. Cikin wata sanarwa daga jami'in hulɗa jama'a na ma'aikatar Onadije Jago, hukumar ta bayyana cewa shari'ar za ta ci gaba da gudana ko da kuwa Meta ya fice daga Najeriya. Hukumar ta bayyana gargaɗin da kamfanin WhatsApp ya yi wani yunƙuri ne na neman tausayi daga jama'a domin matsawa hukumar lamba, wanda ya biyo bayan tarar dala miliyan 220 da aka ci kamfanin na Meta a watan Yuli na shekarar 2024 saboda karya doka da ta danganci sirri na 'yan Najeriya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC na ci gaba da bincike akan zargin almundahana da kuɗin gyaran matatun man fetur a ƙarƙashin kamfanin NNPC Limited, musamman ma kuɗin da ya kai dala biliyan 2 da miliyan 96. Tsofaffin shugabannin matatun man fetur na Fatakwal da Warri da kuma Kaduna na daga cikin waɗanda ake tuhuma dangane da badakalar. Rahotanni sun bayyana cewar dai an riga an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin suna da hannu. Wata majiya ta shaida wa jaridar Vanguard cewa binciken ya keɓanta da fannoni da dama. Har ya zuwa lokacin da aka kammala wannan rahoto dai ba tabbatar da ko an kama tsohon babban darakta na kamfanin NNPC Limited ɗin Mele Kyari ba, ko kuma ya miƙa kansa ga hukuma. Ofishin gidauniyar Renewed Hope Initiative a can jihar Rivers ya musanta cewar gwamnan da aka dakatar Siminalayi Fubara na da hannu a wata zanga-zanga Da ta katse taron mata na uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu. Shugabar shiyar gudanar da shirin, Mrs. Tonye Briggs, ta bayyana zargin a matsayin wanda ba shi da tushe. Wasu daga cikin masu zanga-zangar da ke bayyana cewa tsofaffin mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi ne sun bar wuraren taron tare da yi wa Fubara kirari. Sun buƙaci matar gwamnan jihar da aka dakatar mai suna Valeria ta gudanar musu da jawabi maimakon matar kantoman mulki na jihar ta Rivers, Mrs. Teresa Ebas. Hakan na zuwa ne yayin da Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers, ya nemi afuwa ga uwar gidan shugaban ƙasa Mrs. Remi Tinubu bayan abin da ya faru a jihar Rivers, inda ya ɗora laifin akan Fubara. Ofishin hukumar kula da birnin tarayya Abuja ya fitar da sanarwa daga ministan Nyesom Wike inda ya nemi dakatar da shirya ficewa daga wurin taron da aka gudanar. Ya kuma buƙaci Fubaran da ya faɗi gaskiyar burinsa na siyasa, yana mai bayyana cewa rikicin siyasar ya tozarta, wato rikicin siyasa da tozarta juna ba zai haifar da ɗa mai idanu ba. Ana shan labaran ƙasa ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Tuma da yanzu labaran na ƙasa zai ɗora, inda rundunar 'yan sanda a can jihar Kebbi ta tabbatar da kama waɗansu jami'anta guda uku dangane da mutuwar wani da ake tsare da shi, Abubakar Awwal. Kakakin rundunar DSP Nafi Abubakar ya bayyana cewa Awwal ya mutu ne bayan da aka kama shi saboda zargin satar zoben tayar tirela a shalakwatar 'yan sanda da ke Jega. Bayan ya faɗi a hannun jami'an tsaro, an garzaya da shi asibiti inda aka tabbatar da mutuwarsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar dai Bello Sani ya umarci sashen bincike na manyan laifuka na jihar ta Kebbi da ya gudanar da bincike mai zurfi akan al'amarin. Wasu da ake zargin 'yan tada a kayar baya ne sun kai hari sansani guda wato na 27 kenan na jami'an karta kwana da ke yankin Bunigari a karamar hukumar Gujba a cikin jihar Yobe. Harin ya faru ne kasa da sa'o'i 48 bayan taron gwamnonin arewa maso gabas a Damaturu. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun isa ne da sassafe inda suka nufi sansanin sojojin kai tsaye. Wani jami'in soja da ya nema a sake sunansa ya tabbatar da faruwar al'amarin, amma ya bayyana cewa ba tantance cikakkun ƙarin bayanai dangane da batun ba kawo yanzu. Tana kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na ƙoƙarin kwato dukkanin wurare da dazukan ƙasar nan da 'yan bindiga ke buya a ciki ta hanyar girki sabbin dabaru na zamani domin yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan fashin daji. Tinubun ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga jagororin jihar Katsina a lokacin liyafar cin abincin dare da aka shirya masa a gidan gwamnatin jihar. Ya ce dangane da matsalar tsaro, matsala ce da ta addabi ƙasar mu, kuma wato yana yayi magana da sojoji na kuma yana tabbatar da cewa za a yi dukkanin mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar ta 'yan bindiga, a cewar Tinubu. Ya kuma tabbatar da cewa za a samar da kayayyakin aiki na zamani domin ƙwace dukkanin dazukan ƙasar nan daga hannun miyagu. Kasancewar matsalar tsaro matsala ce da ta shafi dukkanin Najeriya, ba wani yanki guda ɗaya ba, kuma ana sane da cewar in dai ana so ƙasar nan ta ci gaba, to dole ne a kawar da matsalar tsaro baki ɗayanta a Najeriya. Haka kuma shugaba Tinubu ya tabbatar da cewa za a tallafawa rayuwar waɗanda ayyukan ta'addancin ya shafa. Ƙarshen labaran kenan. To amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa hukumar EFCC na ci gaba da bincike akan zargin badakalar gyaran matatun man fetur na ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ce barazanar ficewa na kamfanin Meta daga Najeriya ba za ta hana gudanar da shari'ar da ake yi ba. Shugaba Tinubu ya sha alwashin kwato dazukan Najeriya daga hannun 'yan ta'adda. Komai nisan gari akwai wani a gabansa.
Komai nisan gari akwai wani a gabansa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai kuma Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura a wannan zango na barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.